Ya kai ɗan uwa mahajjaci, wato wanda ya shirya zai tafi aikin haji. Abin da ke kanka ya Alhaji, farko ka tuba daga duk wani saɓo. Na biyu, ya kai Alhaji, ka biya duk wani bashi da kasan na jama'a da yake wuyanka kafin shirin tafiya aikin haji. Ya kai Alhaji, kasancewa tafiya aikin haji domin tabbatar da kalmar shahada ne, shine kaɗaita Allah da bauta da kaɗaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Ya kai Alhaji, kafin tafiya aikin haji, ka mayar wa da duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Hakanan ya kai Alhaji, ka kula ka yi wa iyalanka kyakkyawar wasiya da nasiha, kuma ka bar musu duk abin da suke buƙata na abinci da sutura da ruwan sha domin kakka tafi su tozarta. Ya kai Alhaji, ka tabbatar da halaccin guzurinka. Hakanan Alhaji, ka yi sallama da maƙotanka da abokan arziki kafin tafiya ka zuwa aikin haji. Ya kai Alhaji, ka yi guzirin haƙuri da tsoron Allah lokacin da kake shirye-shirye domin tafiya aikin haji. Ya kai Alhaji, ka nuna kyawawan halaye da mu'amala ta ƙwarai a lokacin da kake mu'amala da mutane a lokacin aikin haji. Ya kai Alhaji, ka yi abota da mutanen kirki a lokacin tafiya. Ya kai Alhaji, ka nisanci musu da faɗa da zage-zage da kokawa da ture-ture wajen hawa jirgi da shiga mota da layi na banɗaki da wajen sa'ayi da ɗawafi da jifa, domin yin haka za ka iya cutar da ɗan uwanka wanda kuke aikin haji tare da shi. Ya kai Alhaji, ka zama mai tawalu'u da ƙanƙan da kai da kuma taimakon jama'a da nuna musu halaye na gari. Wataƙila wannan shine ma dalilin da zai sa ka samu shiga aljanna.
Premier Radio. Nagari na kuwa.